Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kana motsawa zan fasa maka kai.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce, babu shakka ke muguwa ce, kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Hankalina a tashe yake, zuciyata tana zafi. Wallahi ban taɓa tsintar kaina a cikin mawuyacin hali irin wannan.
Ba na sa abu a raina na kasa yin shi. Duk abin da na sa wa raina sai na cin masa.
Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne. Eh?
When we tell lies, beauty becomes our obstacles. Fariza, she had tried to defend herself. Crisis day in, day out.
Malama Fariza, harbi na farko an ce kin yi shi ne kamar cikin tsoro. Harbi na kuma biyu an ce kin yi shi ne kamar da niyya.
Kuskure ne na kashe Aiman so 100 akan abin da ya aikata?
Idan junan ki sammako, wasu sun riga ki kwana. Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Ni fa kuɗi na zo nema Farida. Dole sai kin daina ɓoye min komai.
Anya ku kana cikin hankalinka?
Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gaban ki fiye da kuɗi.
Sultan Film Factory presents Fariza.
Ke kaɗai na zaɓa maganin ciwona, damuwa ta raina, ga ki san ba ta zama.
Fariza.
Wallahi yadda ka ci mutunci na, wallahi sai an ci mutuncinka.
Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna.
Yau tsawon wata ɗaya kenan da batan mahaifina na kawo musu ƙara, amma har yanzu babu wani abu da kuke a kai.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata.
Inda kan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Dakata.
Fariza. He was only carrying the gun to defend himself. She was caught in the middle of crisis. Produced by Kamsu Simati. Executive Producer Sultan Abdulrazak.
Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai ba ne ba?
Daidai kika aikata.
Fariza. From the director Hassan Giggs.
Emuri Michael.
Zaki?
Alhajin Allah. Ai aiki ya riga ya yi, kuma an yi aiki successfully, babu wani wanda aka kashe. Kuma abin da ya ban mamaki, ko kwandala ba ta ba kuɗin ba, yadda suke dai haka da kuɗin nan suke.
Ai zaki, na san za a same su dama. Saboda waɗanda suka bani bayanan cewa kuɗin na nan, a nan suke aiki. Ka san yanzu dole ya zama da cewa ka raba hannaye, ka watsa hannaye, duk irin waɗannan hukumomin da ma'aikatan ya zama na cewa kana da wakilai waɗanda za su rinƙa sanar da kai abin da yake faruwa. Wannan abu ya yi kyau, an ci nasara. Abin da ya kamata, ka je gobe zan zauna mai lissafi sai na ga nawa ne ya zama na kasanku da kai da yaran, sai a haɗu sai a baku sai ku raba.
Eh, gaskiya ne Alhaji, don ka san yara sun ƙagu saboda an jima ba a fita aiki ba. Gaba ɗayansu suna son kowa ya ɗan ji shi da ya ne.
Ku sha kurminku, ba ka ma san wani abu da nake shirya muku ba. Kwanan nan dole za mu riɓanya fitar aikin. Akwai bayanan da nake jira ne daga wasu hukumomi. Za a kai kuɗin fansho da nasu da na sauran mutane. Akwai wanda ma aka ce za a yi wa ariya, su nake sai a kwashe su gaba ki ɗaya. Makamai zan canja muku ai.
Alhajin Allah. Wallahi ka kwana biyu gaba ɗaya bindigogin mu ba sabis, muna son mu ɗan yi musu sabis wallahi.
Eh, wannan kar ka damu. Na zamani za a kawo muku sababbi.
Allah ya ƙara lafiya.
Irin wanda aka kai ƙasar nan ba a yi amfani aka kawo mana su.
Allah ya ƙara lafiya Alhaji.
Wallahi kar ka damu.
Allah ya ƙara lafiya Alhaji.
Ba wani abu.
Sai dai kuma Alhaji, ina da wata magana da tuntunan nan nake so in maka ita. Kuma wallahi na kasa dai irin ina son yi magana.
To,
Wallahi ina bala'in son ummi.
na?
Wallahi ina bala'in son ummi. Ummi ya ba ai gurin ka.
Zaki, yanzu sau nawa zan gaya maka cewa ka daina shan ƙwaya ta yi maka oba in za ka fita aiki. Ka daina shan ƙwayoyi da Allah.
Alhaji, wallahi ban sha komai ba. Ai idan aka ce na sha wani abu ko wannan saƙon ba zan kama ba, sai dai in turo aka. Saboda in na tashi in dai ni zan kawo ma, sai kowa ya gane wanda ya zo gidanka.
A ƙarya kake. Wannan magana da kake faɗa ƙwaya, wata ran fa in ka zo fa zagi na za ka yi. Idan ba aikin ƙwaya ba, ina kai ina kaga, waye kai?
Ban sani ba sai ka faɗa.
Ɓarawo ne kai.
To Alhaji, kai fa?
Ni mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai kima. Ta yaya za a yi mai mutunci, mai daraja, mai kima ya zama sirikin ɓarawo?
Alhaji, duk abin da muke yi, duk abin da nake yi, waye yake sani? Waye yake yin, waye koya mun? Ha, kai me sunanka to? In dai ni suna na ɓarawo, kai me sunanka?
To ai kai kake kallo na haka zaki. A idon jama'a kuma ni waye? Mutum ne mai mutunci. Kai fa kake zuwa za ka ce za a buɗe makarantar Islamiyya. Mu muke zuwa saukar karatun Alƙur'ani. Idan makabarta ta ruguje ko ta rushe, mu muke zuwa a gaba. Mu ake sa mu ne masu ta yaya za ana ganina da mutunci da kima? Kai kuma ina kallon ka a matsayin ɓarawo, ɗan fashi da makami da sauran yin abubuwa na abun nan ɗauka an haɗa jinina da kai. Ai ba zai yiwu ba.
Shikenan.
Yauwa, ‘yata zan ba ta mutum ne mai kima, mai daraja, mai mutunci, mai sana'a ingantacciya, karɓaɓɓiya a cikin al'umma.
Gaskiya.
Ina so in gaya maka wannan tunani naka ka kawar da shi.
Shikenan.
Yauwa, ka ɗauke idanunka daga kan ‘yata.
Shikenan.
Babu kai ba ita, ba alaƙa, ba wani abun nan. Ka ji ko?
Shikenan.
Yauwa, abin da nake so kenan. Yauwa. Kuma magana da kake cewa na ɗauko ku ne? Ko da na tsintsinto ku na zo na baku sana'a ban taimaka muku ba. Taimaka muku na ai. Muke ci da kanmu, muke rufa mu kanmu asiri. Shi ne. Zaki, zo. Babu kai babu ‘yata. Saboda haka ka je ka nemi daidai kai, amma ba zan haɗa jini da kai ba. Ka gane? Kar in sake jin wannan magana. Kar kuma in sake tunani ga tunanin cewa ma kallo ma makamancin irin wannan tsakaninka da ‘yata. ‘Yata ba tsaranka ba ce. Ka gane? Ka tsaya a matsayinka. A kan me?
Shikenan.
In ba aikin ƙwaya ba, waye zai wani tsoron zance haka? Ka je ka nemi da Allah ne. Kar in sake jin wannan zance.
Na gode.
Kar in sake.
Barkanki da wannan lokaci.
Wane ne?
Na san baki gane mai magana ba. Ni ba bako ba ne a gidanku. Ni ne babban yaron mahaifinki. Amma yanzu na san kin gane da wanda yake magana ko?
Zaki?
Ƙwarai kuwa, ni ne. Na san zaki mamakin abin da yake yasa na kira ki. To amma ba abin mamaki ba ne. Ummi, na daɗe ina matuƙar begenki a cikin zuciyata. Ummi, na rantse da sarkin da yake busan numfashi, na daɗe ina son ki. Shi sa na kasa yadda zan yi furta miki wannan abun. Amma yau nake son fitar da abin da yake cikin zuciyata. Shi sa na kira ki dan in gaya miki.
Ka san ko ban yi magana ba, ka san amsar da zan baka ai. Ba na son ka, kuma har abada ba zan taɓa son ka ba. Sannan na tsane ka fiye da duk yadda zan sanar da kai. Sannan ina son wannan ya zama lokaci na ƙarshe da za ka sake kira na a waya.
Kada ki kashe min waya Ummi, kada ki kashe min waya. Dan Allah, dan Allah ki tsaya. Ki tsaya Ummi. Ki saurare ni, fata na ina son ki saurare ni. Ummi, ki saurare ni, ki ji abin da zan gaya miki. Na san za ki daɗe ba ki fahimce ni ba, amma idan aka bi abin a hankali, wata rana za ki fahimce ni. Har ki gane inda na dosa. Ummi, ki dakata ki bi abin a sannu, a hankali za ki fahimce ni. In kika fahimce ni za ki gane waye ni.
Idan har kana tunanin akwai abin da za ka furta min saboda in so ka, to ka yaudari kanka. Sabida ba na son ka, ba na ƙaunar ka, na tsane ka.
Ummi! Wallahi sai Ummi ta faɗa cikin tarko na. Yadda nake ji a raina, yadda na ji akan soyayya ta, wallahi ita ma sai ta ji. Amma da Allah, wai aka damun soyayyar ma, soyayya haka take, haka ma rayuwa take akan mace. Dan ba sai na nuna wa Ummi ni zaki ni. Amma da Allah!
Domin na san idan na sanar da mahaifina zai ɗauki mugun mataki akan abin da zan sanar da shi. To amma kuma sai na fara shaida ma mahaifiyata domin na fi kusanci da ita.
Kai Asma'u, wallahi baki da dama, kin dai ganni nan. Wallahi jira nake kin ga a gama abinci. Ina zuwa, ina zuwa zan kira ki Asma'u. Menene?
Umma, ina so na bar gidan nan. Ni ki bar ni kawai na tafi ko wajen 'yan uwanki ne na zauna.
Me aka miki? Na miki wani abu ne? Ko an miki wani abu a gidan Ummi?
Ummi, Umma, wallahi zaki ne ba na so yana mun magana duk lokacin da ya shigo gidan nan sai ya mun magana. Yanzu ma ta kai shi har idan ya gani a waje sai ya mun magana kuma na tsani ya mun magana Umma.
Wai wane zaki? Zaki yaron Alhaji? To me yasa tuntuni baki faɗa min ba? Da kika san haka yana faruwa, ai sai ki faɗa min. Ki ga zan ɗauki mataki ko ba zan ɗauka ba. Yanzu kin sani ki yi haƙuri Ummi. Ki yi haƙuri zan samu mahaifinki na faɗa mishi. Idan zai ɗauki mataki ya ɗauka, idan ba zai ɗauka ba ni zan ɗauki mataki da kaina. Kar ki je ko ina kin ji? Ki daina kuka, kar ki je ko ina.
To ina jin ki. Menene to yanzu?
Ya kamata ka yi magana wa'innan 'yan iskan yaran naka da suke shigowa cikin gidan nan. Kai musu magana, su fita daga sabgan 'yata. A kan meye ne, saboda meye ne zai dinga takura mata? Ya kamata ka ɗauki mataki a kai, idan kai ba za ka ɗauka ba, wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Ni ki tsaya kina ta maganganun ki nan ki bambamu me wai waye ne tukunna a cikin yaran?
Zaki mana, Zaki ya sa yarinya a gaba yana bibiyar ta har tana ikirarin za ta bar gidan mahaifinta ta koma wani waje da zama?
Zaki.
Zakin.
Yanzu yaron nan duk maganar da na masa da jan kunnen da na masa kan cewar ya fita daga sabgar yarinyar nan bai fita ba?
To gashi na.
Bai fita ba? To lalle ku zai haɗu da fushina. Zai haɗu da fushina kuwa.
Ya kamata, saboda ita zuciya ba ta da kashi. Shi namiji ne ita mace, ya daina bibiyar ta. Ba na son abin da za su zo ya zo ya min abin kunya a cikin gida, wallahi ran kowa zai ɓaci a gidan nan.
Zai haɗu da fushina. Allah zai haɗu da fushina. A'a, maka magana?
Ko ma menene ai laifinka ne, ko menene kai ka jawo.
Kira wannan taron gaggawa saboda akwai buƙatar wasu canje-canje da muke ganin cewa ya zama wajibi mu aiwatar da su domin a samu maslaha da kyakkyawan shugabanci a wannan tafiya. Mun fahimci waɗanda suke gudanar da wannan al'amura yanzu akwai ɗan wasu abubuwa da suke yawo a zukatansu. Muna ganin cewa akwai buƙatar mu taka musu birki domin mu ba nan muka karkata kawunanmu ba. Jagorancin wannan tafiya yanzu ya bar hannun Zaki daga yau, daga wannan magana kuma da nake yi. A sabon shugabanku wanda zai ja wannan tawaga mai aminci mai gaskiya shine Chaku.
Na gode Alhaji. Kai ne oganmu, kai kaɗai ne oga dama.
Yawwa. To, muna fata za ka karɓi wannan shugabanci ka riƙe jama'arka da amana. Kuma wannan ya zame darasi ga kowannenku cewa duk wanda muka fahimci cewa akwai wata gurɓatacciyar tunani a tattare da shi, to mu kowaye za mu kawar da shi a hanya mu ɗora harkarmu yadda ya kamata.
Yanzu ma mun gani Alhaji, zaki ya zama kare.
Zaki,
Allah ya taimake ka.
Za ka ba da duk wasu kayayyaki na aiki da suke hannunka.
An gama ranka shi daɗe.
Za ka ba da makullan motoci, za ka ba da makullan gidan saukan baƙi, za ka ba da wayoyi da suke hannunka da sauran, da kuma duk abin da ka sani a miƙa masa, da bindigu da kayan aiki a miƙa masa.
An gama ranka shi daɗe.
Ka kuma yi biyayya.
An gama ranka shi daɗe.
Ka san kai daga yanzu ɗaya daga cikin mambobi ne, kai ba shugaba ba ne.
An gama ranka shi daɗe.
Yawwa. An fahimta? Mun gane. To shi ke. Goyon baya.
Layi zaki. Mu ba yanzu oga muna tare da kai. Ba ruwanmu da wani juyin mulkin da Alhaji ya ma. Har yanzu sai abin da ka ci. Mu muna jona ba za mu wani ware ba.
Na san dalili. Taɓa cin zarafi na ba irin yadda ɗawan da ya ci zarafi na. Allah ya jarabce ni da sanarsa. Ina ta kunyarsa na kasa gaya masa. Kwata-kwata na kasa gaya masa. Dan ɗawon nan ranar da Allah ya sa na iya tumfaye bakina na karanta masa. Kawai gayan nan abin da zai yi. Ci mutunci na. Ya yayyaga ni abin da ɗa bai taɓa yi mun ba. Ko da hannun mutum ya nuna ni sai na sauke hannunsa, ba a taɓa cin zarafi na ba irin abin da Alhaji ya yi.
Akan yarinya?
Kai ka san soyayya dan mu ya gaba, kai ka san kai Ka san yadda nake ji a cikin raina. Ki ka ji yadda nake jin yarinyar nan a ciki. In dan shiga gidan Alhaji ba ban ganta ba ko idan ina jin daɗi ka ce shege nake ba abin da nake kallo in ba wannan yarinyar ba.
Ya kaka muku ba.
Daga baya ita ma yarinyar nan na kira gina wannan a cikin wayata, na kira ta, na kora mata yadda nake ji a raina. Ita ma the same thing abin da baban ta yi min, ita ma haka ta ci mutunci na.
Haba oga.
Cinye ta kawai zami.
Ya gata oga. Allah wallahi.
Kwantar da hankalinku. Kada ku sake ku nuna musu ba ma tare. Ko da yaushe aka yi abu, duk abin da aka yi ku nuna muna reta. Har san da zan cika burina, har lokacin da zan kai inda nake son in je in kai. Saboda kuna nuna musu cewa kuna reta da ni ko, to tuntuni za su binciro mu. Kar ku sake.
Muna reta oga, ba magana wani warawa, reta muna tigeza kiza. Ba wani eh Allah wallahi kure mure muna reta ba wani warawa da za.
Kar ku sake, ku bi su a hankali a hankali har in kai inda nake buƙatar mu je.
Sai mu ware kawai, kowa ya kama hanyarsa.
Wallahi, wallahi sai na nuna wa yarinyar ni ɗa ne. Wai dama haka soyayya take? Wai haka ita daman macen ma haka mace take? Kai, kai.
Ku zauna. Akwai wasu bayanai da muka samu na cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da za a shigo da su kasuwar canji. Abin da nake so ku yi maza ku hanzarta, a yi sauri a diran wa'innan kuɗaɗe, a karɓe mana su kafin wata ƙungiya ta daban ta adawa ta riga ku. Kuma ina so a tabbatar da cewa an yi tsari yanda ba za a samu wata matsala ba a cikin wannan harka. Duk bayanan da muke buƙata, ko da yayin da kuke can ne, akwai wakilanmu waɗanda suke tanadar mana da bayanai na sirri. In akwai wani abu za su sanar da mu, mu kuma za mu gaggauta yi muku bayani. Wannan shi ne abin da nake so ku riƙa kuma ku sani.
Ai babu wata matsala Alhaji.
Mu muka kasa, mu za mu kwashe.
Idan kun kwashe ku kawo, don ba kallon su za ku yi ba. Kwa iya tafiya, kai shugaban sai ka saurara.
Fansa, fansa, oh, fansa. Fansa, oh, fansa. Fansa, oh, fansa.
Yaya sababbin mambobin naka na wannan tafiya taka na tawaga? Ina fata dai ba a sami matsala ba bayan shugabancin da ka karɓa ko?
Ai Alhaji, insha Allah babu matsala. Domin kowannen sa ya min mubaya'a.
To, domin ni ba wanda nake ji kaman zaki. Kai hankali da zaki, shegen mutum ne. Na tabbata akwai wani abu da suke shiryawa a ƙasa. Ka lura.
Alhaji, kakka damu. Za mu sa ido a kansa sosai.
To ya dai kamata. Wannan aiki da za ka tafi bisa jagorancinka jarabawa ce a tattare da kai. Ka tabbatar an gudanar da duk tsari an kuma samu wa'innan kuɗaɗen. Ka ji abin da na ce ma ko?
Insha Allah Alhaji. Za ka yi farin ciki da abin da muka yi.
To shi kenan.
Gambo, kun san me yasa na kira ku? Ina son wannan aikin da za mu fita ya zama mana na ƙarshe da mu da waɗannan mutanen.
Ina da wani abu guda biyu a cikin zuciyata. Na farko, ina son idan mun yi aikin nan, in an samu kuɗi za mu gudu da kuɗin. Idan mun gudu da kuɗin, shine zai zama mana tim ɗinmu za mu buɗe daban wanda zan jagoranci ku, kowa ya samu arzikin da zai taimaki kansa.
Yes.
Saboda babu abin da mutumin nan bai koya min ba, babu abin da ban sani ba. Kun yarda da wannan abun?
Yes.
Domin gudu da kuɗin sai mu ware mu dacin gashin kanmu a ƙarƙashin ikonka.
Gaskiya ne.
Kuma ga zaki yadda aka dama, wallahi yadda ka dama haka za mu sha wallahi, ko an ƙi ko an so.
To idan mun kafa sabon tim ɗinmu, za mu yi yadda muke so, kuma za mu samu arziki, za mu raba kowa yadda kowa zai samu yadda ya dace ya samu, ba za a dinga san mana ba. Sannan ina da wani mission guda ɗaya. Yadda na rasa Ummi, ina son kowa ya rasa ta. Gambo, ina son a cinye min Ummi.
Inconclusive. Inconclusive.
Ummi ta mutu.
Wallahi sai mun cinye sosai.
An gama.
Ummi ta mutu.
Ƙurus.
Yaran baba su suka yi fashi a kasuwan canji da kaji ana faɗa. Sannan su suka harbe ɗan sanda suka tafi da gawarsa.
Me yasa suka tafi da gawar ɗan sanda?
Duk sanda kaga an yi fashi, an kashe wani ɗan sanda an tafi da gawarsa, hakan na nuna cewa ɗan sandan daga ciki ya san wanda ya yi wannan aika-aikan. Don haka suka harbe shi suka tafi da gawan, don gudun kar a kai shi asibiti ya farfaɗo ya tona musu asiri.
Amma har yanzu baki gaya min labarin yadda zuwanki gidana ya faru ba.
Bayan sun yi fashin ne, Zaki da waɗanda suke mara masa baya suka ɗauki mota, sannan suka saci kuɗin da suka yi suka tafi da shi. Sauran 'yan fashin da ke tare da Abbana suka dawo ba tare da kuɗin da suka yi fashi ba.
Kuna ina har suka zo suka ɗebi kuɗin kuma suka tafi da su? Kuna ina?
Ka haƙuri Alhaji. Ba mu yi tsammanin Lotus da Jarmai sun haɗa kai da shi ba. Zarginmu akan Zaki ne kawai.
Zaki. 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 Wai ni Zaki zai ma haka? Mutumin da tun yana ɗan ƙarami na rene shi bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci. To bari in gaya muku. Tun yana ɗan ƙarami bai san komai ba, na mai da shi ƙaramin Iblis. Yau yana ganin ya girma, yayin da ya fahimci cewa na mai da shi gundume man Iblis, shi ne zai ce zai mun haka. To wallahi ku zama shaida ku uku. Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, don wallahi sai na ga bayansa.
Wannan haka yake. Alhaji, an riga mun riga mun rifta. Tun farko ba mu san suna da wannan ƙudurin ba. Da mun san ƙudurinsu haka yake, da ba mu bar kuɗin a hannun ɗaya daga cikinsu ba. Amma ka yi haƙuri, za mu yi maganinsu. Mu muka ɓata, mu za mu gyara. Za su gane kuransu.
Da na sani ƙeya ce. Tun farko ya kamata ka wannan tunanin, ba yanzu ba. Sha sha sha. Ku fita ku ban guri.
Gida ka yi haƙuri. Insha Allah za mu canja. Ka yi haƙuri.
Daɗe audigara.
Kai, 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 kai! Ba na son wannan sunan da ne yanzu, ko ka kira ni da kaftin ko ka kira ni da Samanja.
Sultan Film Factory.
Su ne a wannan karan suka zo muku da wani sabon salo.
Samanja!
Mijina na farko mai anguwan garin nan ne. Mijina na biyu ɗan kasuwa ne. Mijina na uku sarkin noma. Na huɗu kansila, wanda na san akwai gari a hannunsa. Kawai sai zan auri miji na biyar, kawai sai rasa zan aura sai kai. To kai kuma a wasu waye kenan?
Babu wani wanda ya isa in ya ɗaga yatsa idan dai ina ganin kowa shi, ina tabbatar miki zan kai shi ƙasa, kowa waye ah dan halaka ki abu, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe, kin gaishe.
Samanja! Samanja!
Ya kai.
Ya gaura mun mare zuwan gida, duk wanda zai ɗauka mun fansa.
Ya mare ki.
Rugu-rugu zan mar.
Ka tafi.
In mukurkushe shi.
Na sani.
In mai tuɓus-tuɓus.
So nake in gani a gabana.
A'a, shiga ciki Talatu. Ki rufe ƙofa, ki tabbatar kuma baki leƙo ba. Yawwa. Tunda na samu kin shiga gida, bari lallaɓa je in ba su haƙuri. Don ina ganin haka ne zai fi sauƙi.
Samanja!
Tsallaka ta. Yan fita. Ɗaya. To je kada ka waje turo maka ita.
A nan nake son mu yi magana da ita.
To shikenan, bari in kawo maka ita.
Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayyar da nake miki ta gaskiya ce.
Wayo, na shiga uku wallahi, na tsane shi wallahi, ba na san shi.
Samanja! Samanja!
Duka bugun numfashi san ki ne ke daɗuwa, zo ki min rarrashi, raina ya bar yankunci.
Duka bugun numfashi san ka ne ke daɗuwa, zo ka min rarrashi, raina ya bar yankunci.
Yau za a sha tusa a falon mai gari.
Ba za a faɗa ba. Ka damfaro mana tusa ka ce a ce alhamdulillah an ƙya faɗa. Kai ma.
Gyara. Gyara. Gyara lafiya.
Ai baka sani ba. Ta tuwo na tare, ta yunƙuro na dafe, ta zaburo na tare, tana zuwa kan boda sai ta but sai ta fice wallahi.
Ƙarya kike wallahi.
Samanja! Samanja! Shiryawa Abba Bugawa, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati.
La ha'ila. Waye wannan? Boshe, me kake yi a nan? Wallahi sai ka kwashi.
Na ajiye, wai me yake faruwa ne?
Boshe ne zurin gidanmu ya mana kashi.
Kashi? Wallahi kashi ne. Kai, ka rasa inda za ka yi ma wannan kashi sai a soran gidanmu. Tsuguna ka cinye shi. Ba za ka tsuguna ka cinye shi ba.
Ba da umarni Husaini Ali Muhammad. Samanja! Samanja!